Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 14 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 13 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tare da Gwaggo Raihana da ta zo ɗazu da Inna Mai Jidda aka tafi wajen saya mana kayan ɗaki. Ni fa har yanzu ban yadda wai an ɗaura mana aure ba, duk da cewar na ga an taru sosai. Musamman yau an ƙara cika gidanmu. Ga mutane nan 'yan unguwa sai shigowa suke ƙungiya-ƙungiya wai sun zo ganina, waɗanda ban san ma daga ina suke ba. Sai amarya suke kira na. Ni kuma duk lokacin da na yi tozali da madubi gani nake ina ƙara haukacewa, sai yamutsewa nake kamar ba ni ba. Wankan lallen da na jiya wanda inna ni ce ta sa aka tasa ƙeyata gaba. Gwaggo Rabi wanda ta zo da shi ta min, sannan ta min turaren jiki kamar jiya. Ina gama ta bani turaruka daban-daban ta ce in mulke jikina, sannan in nemi wurin da zan kwanta idan na ci abinci. Da to kawai na amsa, amma ba don wai abincin yana mini daɗi a harshe na ba. Ina cikin yi mama ta shigo riƙe da plate a hannunta ta miƙo min, ta ce yi maza ki cinye abinci. Ina jiran ki za mu yi magana. Ba musu na karɓa na ci abincin, duk da ban cinye ba na ɗan ci da yawa. Kulsum, kin ga inda kika fito ko? Ni ma kin ga irin halin da kika riƙa sanya ni a ciki ko? Dan Allah dan girman Allah Kulsum, ki rufa min asiri. Ki rufa kanki, ki rufa mahaifinki, ki zauna gidan aurenki. Kin ga mutane har sun fara faɗin kuɗi muka bi muka miki wannan auren. Duk da ba mu san halinsa ba. Ina kyautata masa zato insha Allahu. Daga yanda ya tsaya a kanki a asibiti har aka sallame ki da kuma karamcin iyayensa. Kuka nake kamar raina zai fita. Duk wata nasiha da uwa ya kamata ta yi wa ‘yarta, mama ta yi min ita, ta sauke haƙƙinta. Ya rage nawa in ɗauka ko in bari. Na gode mama, insha Allahu zan yi amfani da duk abin da kika faɗa min. Ki yafe min duk abin da na miki, don Allah ki ce wa baba shi ma ya yafe min. Ba komai, duk mun yafe miki, share hawayenki. Ki je ki kwanta, Allah ya tashe mu lafiya. Sama sama na dinga jin hirar su Khadija da su Ma'arufa tun ina sauraron su har bacci ya sace ni. Shi kuwa ko da ya shigo gida ƙarfe 12 dare ta yi. Ya yi mamaki yadda ya ga mutane sun cika gidan nasu kamar ana wata hidima. Yana dumfarar ɓangaren Hajiyar tasu ya ji surutu sosai. Hakan ya sa ya wuce ɓangaren shi. Ya kira Mira a waya ya ce ta zo. Yayan mu, barka da dawowa. Na gode Mira, ya kike? Lafiya ƙalau. Yayan mu, ni bana farin ciki da auren nan. Zaro ido ya cikin mamaki ya kalle ta ya ce saboda me ba kya farin ciki Mira? Turo baki ta yi ta ce saboda na ji daga Anti Safiya cewa baka so. Baka san an ɗaura maka auren ba. So na san ma baka san yarinyar ba. Ba haka ba ne Mira, ina son ta sosai, da amincewa ta Hajiya ta nemo min auren. Ai na ga yarinyar ma kafin kowa ya ganta. So ki so ta, ki ƙaunaci matata tamkar yadda kike ƙaunar Ayusha da Sa'adu, kin ji? Murmushi ta cikin zuciyarta ta amshi zancensa. Rike hannunsa ta ce to shikenan yayan mu ango, Allah ya bayar da zaman lafiya da kai da Anti Kulsum. Mene? Yayan mu cewa ne Allah ya baku zaman lafiya kai da Anti Kulsum. A ransa yake tambayar kansa dama sunanta kenan. Yayan mu, a kawo abincin ne? A'a Mira, ba ku yi tafiyar ba ke da Ramla kenan ko? Cewa ne ta yi tafiyar ta, ga biki a gidanmu, zan je bikin gidan wasu. Yayan mu ka ƙara mani kuɗi please, ina so in yi sayayya. Yaya Sa'adu 50,000 kawai ya bani. Mira, 50,000 bai ishe ki ba, ba na baki 50 ba ranar nan? Ki je ki haɗa da ita, kin ga sun zama 100,000 kenan. Na gaya wa Haruna ya ɗinko miki sababbin kaya ka miki da mayafi da takalma, to kuma me zaki yi? Murara ce fuska ta ce na gode ya mama, dan Allah ka ɗan ƙara min mana please. Dan Allah ki je Mira, kin fara saka min ciwon kai. Zan yi tunani. In na yi tunani zan ce wa Sa'ad ya ƙara miki 50,000.
Shikenan, shikenan, nagode yayanmu, sai da safe. Washe gari ƙarfe 5 na yamma aka jera motoci a ƙofar gidanmu. Mata 'yan gayu ne suka shigo gidanmu. Rungumar da aka yi min ne yasa na yaye lullubin fuskata ba shiri. Cike da farin ciki Mira ta kalle ta ce, "Wow, masha Allah, kina da kyau. Ba ki ga yadda kika yi kyau ba, ya Allah ya albarkace ku ya sanya ku ku zamo sanyi da farin ciki ga junanku. Sunana Mira Zurmi. Kuma ni ƙawar yayanmu ce." Ƙwaƙwalwata na shiga yaƙi da ita akan ta bani haɗin kai wurin ganin na haɗa tunanina wuri ɗaya domin in samu damar fahimtar me ke faruwa. Ni ce auta kuma ni ce auta ga kuma Anta Ayusha. Mira, please ki bar ta mana dan Allah, surutun ki yayi yawa. Dariya ta ce, shikenan Anta Ayusha. Na yi shiru amma Anti Kulsum ina matuƙar ƙaunar ki, kin ji? Ban su kawai nake yi da idanuwana. Amma ban san me ke faruwa ba. Ya na ga waɗannan a nan, su waye su, me suka haɗa da Idris? Ko ƴan uwansa ne? Hannu na yi wa Khadija da na hango ta zuwa kunnen ta raɗa mata, su waye waɗannan Khadija? Ƙannan mijinki ne mana, ko jiya sun zo, Anti Mira da Anti Ayusha. A burkice na ce, Idrisa wai? Wane Idrisa kuma Anti Kulsum? Abdulrahim dai. Goggo Rabi ce ta zo ta ji hannuna muka fita, ban ƙara tsinkewa ba sai da na ga mun shiga mota wai an tafi a kai ni gidan mijina. A lokacin ne na ji wani irin abu ya diran mana a cikin zuciyata. Kaga Jordan, ban san me zan ce maka ba. Abubuwan nan yanda aka tsince su daga sama, don Allah mu bar su a haka. Amma ka yi haƙuri. Abin da zan ce kenan yanzu, me abin yi? Mu fara zuwa gidan iyayen yarinyar su ganka mu yi musu godiya kamar yadda Hajiyarka ta ce. Sannan ka kama hanya ka tafi gidanka wurin iyalanka, kada ka shiga haƙƙinta. Gaskiya ban yi niyyar zuwa gidansu yanzu ba. Da nufi na sai nan irin da kwana 2 nan, to amma tunda Hajiya ta yi umarni dole zan cika. Ka kira Sa'adu mu ji yana ina, shine zai kai mu gidan. Bayan sun dama sun daɗe a mota suna hira, sannan Joda ya ce, Malam, dan Allah ka saukar mu a mota. Ka tafi gun iyalanka, ni ma zan je wurin iyalaina. Wallahi ka san halin ta sarai, yanzu za ta ce ina can na tsaya hira da 'yan mata. Ƙarfe 10 fa ake magana. Hannu Khaldun ya ɗaga masa ya ce, menene abin da jijiyoyin wuya a nan? Kwantar da hankalinka, yanzu zan sauka. Ka ɗauki ledojinka ka wuce please. Ba musu ya sauka daga motar yana faɗin, mu kwana lafiya. Yana shiga ya nufi fat ɗinsa tare da ya buɗe turu sai yana mai bin ko'ina da kallo. Cikin takaici ya ɗaga waya ya kira Sa'adu. Sa'adu, me yasa na ga ɓangare na empty babu furnitures? Yaya mu ba ka yi mun wannan zancen ba? Ban san ya kake son wurin ya kasance ba, tunda yanzu ba wannan magana ake yi ba. Side ɗin ne aka gyara kuma na tabbata za ka so wancan gyaran da aka yi, kalolinka ne duk aka zuba, Mira ce ta zaɓa maka. Kawai tsinkewa wata irin muguwar gajiya yake ji yau. Jiya ya dawo daga tafiya, tun da garin Allah ya waye kuma bai zauna ba. Mutanen arziki iri-iri da abokan hulɗa da ma waɗanda ba na hulɗa ba, sai zuwa suke da kuma kira a waya su ne masa fatan alkhairi. Duk yanda ya tsammaci wannan auren ya kasance ya sha gaban tunaninsa. Faɗin ya dumfara tare da yin sallama ya shiga ciki. Sanyin AC da ƙamshin da falon ke yi suka taru suka ba da ma'anar da har ta sanya shi lumshe idanuwa. Ya san duk wasu nau'uka na turaren ɗaki amma wannan ƙamshin kam na daban ne. Kwanciya an gwata akan kujera ta ture wuri ɗaya tana bacci tamkar wadda aka nannaɗe da igiya. Mazawa yayi inda take kwancen ya zo dab da ita yana kare mata kallo. Tun daga kafafuwanta ya fara waɗanda suke cikin takalmi domin babu abin da take ta cire. Sun sha lalle ja da baki. Sai ya haɗe da gyaran da aka yi mata sai walwali yake gwanin ban sha'awa. Hannayenta ma haka sun sha lalle ga awarwaron da suka sha kuɗi sai ƙyalli suke. Fuskar nan kuwa ta yi sintim yadda tana bacci yana jin yadda take saukar ajiyar zuciya, ma'ana ta sha kuka har ta gaji. Ya daɗe haka yana kallon ta bacci take amma kai da gani ka san ba na daɗi ba ne. Sai dai a ce idan yana ɓarawo ne bata san lokacin da ya sace ta ba. Tsintar kansa ya da rashin jin haushin ta kamar yadda yake ji a baya. Bai sani ba ko hakan baya Baya rasa nasaba da faɗan da hajiyarsa ta yi masa akan ɗazu. Ko bayan shi kuma ya san cewa yanzu tana da haƙƙi a kansa. Ba ta da kowa sai Allah sai shi. Saboda haka dole ya ƙoƙari ya rage abin da yake ji a kanta. Ya ga cewa ya kiyaye matuƙar ba ta riƙa neman uzura masa ba. Leda hannunsa ya ajiye mata nan gabanta, sannan ya juya ya wuce wurin neman ɗakin da zai shiga kafin gobe. Yana da tsaye yana nazarin ƙofofin sai text ɗin Ayush ya faɗo masa a rai. Yayanmu, na kira ka tun ɗazu. Mira ta zaɓa maka kalolin da kake so. Ɗakin yana can, shine na ƙarshe ta can ciki. Mamaki ne ya kama sa, lalle waɗannan yaran sun ƙware a gulma. Yana shiga sai ya ji ƙamshin nan ya sha bamban da wancan na main falo ɗin. Kayan jikinsa ya rage tare da ajiye wayoyinsa ya shiga banɗaki. Komai an gyara an jera kayan amfani, komai irin wanda yake amfani da shi. Wanda duk wannan ya san aikin Ayusha ne. Bai ƙara tsinkiya da mamaki ba sai da ya buɗe sif ɗin ɗakin. Ya ga kaya tun daga kaftan har English wears. Duk zaɓinsa ne. Babu abin da babu na amfaninsa a ciki, an jera masa komai yadda ya kamata. Kayan bacci ya ɗauko ya ajiye gefe, ya zura jallabiya ya gabatar da shafa'i da wuturi. Ya daɗe yana addu'a, daga ƙarshe ya kammala ya je ya kwanta bayan ya rage hasken ɗakin. Ita kuma ba ita ta farka ba sai wuraren ƙarfe 2 na dare. Ko shi ji ta yi wurin yi mata kaɗan, duk ta kasa dogon motsi. Tana duba agogon da ke manne a bangon ɗakin, ta ga lokaci ya tafi. Bata san sanda wasu sababbin hawaye suka ziraro mata ba. Tana saukar da kafarta domin ta miƙe tsaye, ta ji ta ɗora kafarta kan abu. Bata san lokacin da ta ƙwallara wani irin ihu ba saboda tsoro. Ba shiri ya miƙe, bai ma san ya kawo wurin ba domin ba ƙaramin firgita ta ta yi ba. Dama shi ba baccin yake ba. Ganin ta tsaye tana kuka ya kalle ta cike da jin haushi domin bai ga abin ihu a wajen ba. Tun daga haske nan. Ke me haka? Kina hauka ne? Baki ga dare yayi ba ne sosai? Ai bata ƙara tsora ba sai da ta ji muryarsa a bayanta. Cikin ruɗewa ta waigo ta kalle shi domin ta bayanta yake. Ihu ta sake fasa ta ruga da gudu ta shige ɗakin da aka saka ta lokacin da aka shigo da ita tamkar wadda ta yi mugun gamo. Kuka take tana girgiza kai kamar wata taɓaɓɓiya. Tana faɗin, "A'a, ba haka ba ne. Dan Allah ba haka ba ne Kulsum, please ki tashi. Ta yaya wannan mutumin zai zama mijina? Haba, ƙaddara, me yasa zaki min haka, me yasa? Wannan mutumin da ya gama gani na ya mace ba ta hanyar halak ba, shine kuma yanzu a ce shi aka aura mun. To ya kalle ni da wani ido kenan? Wayyo Allah na, na shiga uku na. Wannan ita ake kira da mummunar ƙaddara. Ni Kulsum ina zan tsoma raina in ji sanyi? Me mukin dai gama da ni kawai, kin cuce ni. Amma ki tsaya ki gani yadda taki ƙaddara za ta kasance." Kuka take a hakan tana sumbatu kamar wata sabuwar mahaukaciya. San bacci ya ƙaurace wa idanuwanta a wannan daren. Ƙarshe banɗaki ta shige ta yi alwala ta zo ta yi nafila tana kuka tana roƙon Allah ya gafarta mata duk wasu laifuka nata da na saɓa wa iyayenta. Daga ƙarshe ta roƙi Allah akan ya bata zaman lafiya da mijinta, matuƙar shi ne alkhairi a rayuwarta. Bayan ta kammala iya abin da za ta yi, ta ɗauko Ƙur'aninta da ta gani tare da hijabi, ta yi tilawa, sai ta ji ta ɗan samu sauƙi. Sai da aka kusa tare da sallah asuba ta miƙe ta gabatar da raka'atanil fijir, sannan ta yi sallah asuba. Ko azkar bata samu ta yi ba, bacci ya ɗauke ta. Lokacin da ta farka 10 har da rabi ta yi. Ko da ta farka 10 har ta riga ta yi har da rabi ma, wanka ta yi da yin alwala ta zo ta gabatar da sallah, sannan ta koma gefe ta sake dulmiya duniyar tunani. Shin wai da gaske ne abin da ya faru jiya ko kuma dai mafarki ne? Shi kuma dama ganin ta shige ɗaki da ihu ya buga tsaki ya koma ya kwanta abinsa. Bai jima ba bacci ya ɗauke shi. Jin yunwa ta dame ta yasa ta miƙe tana mai kallon agogon ɗakin, ƙarfe 12 saura. Zaro ido ta yi tare da zura doguwar abaya maroon colour da mayafinta ta fito. Ido huɗu suka yi da Mira da wasu mata guda biyu waɗanda bata san ko su waye ba. Sai suka Dija su ma suna wurin. Mamaki ne da al'ajabi ya kama ta. Rungume ta Mira ta yi tana dariya ta ce, "Gaskiya alamu sun nuna Kin yi matuƙar gajiya, tun 10 nake fa. Sai daga baya su Sista Khadija suka zo. Ɗage gira tai tana dariya ta ce, yayan mu ya cika son kai fa, Anti Kulsum. Shine ya ce wai ba za a tashe ki ba saboda kin gaji. Gidan Yaya Sa'adu da gudu ya je ya taso min Anti Ramlatu da na je gidan, amma nan kuma na ga yadda ake fifiko. Bata san lokacin da ta fashe da dariya ba, sannan ta ce, to ya haƙuri. No, ba sai kin bara haƙuri ba Anti Kulsum, ba laifinki ba ne. Ki bar ni da yayan mu kawai. Nan ma dai dariya suka yi, sannan suka je suka zauna suka shiga gaishe da ita ɗaya bayan ɗaya. Bayan sun gama gaisa, Mira ta kama ta breakfast ta sanya ta a gaba, sai da ta ga ta ci sosai sannan ta bar ta. Wai ta a dole ta ɗaukar wa yayinsa alƙawarin za ta kula da ita kafin ya dawo. Bayan sun gama ta faɗa mata mai makeup za ta zo, masu decoration ma za su zo a shirya wuri a harabar gidan domin za.